الحمد لله، فإن العقيدة الإسلامية الصحيحة هي قطب الدين ورحى الملة وقوام الشريعة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النيران. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ga unwanin zamana shine bayani akan matsayar addinin musulunci a matsayinmu na musulmi game da tsayawa takara ko yin katin zaɓe da niyyar ka zaɓi wani ɗan siyasa ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. To musulunci bai bar mu kara zube ba, za mu ji menene matsayar addinin musulunci akan wannan. A matsayinka na musulmi, Malam Abdulrahman Al-Akhdari yake cewa baya halatta ga mutum musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a kansa. Don haka abin da ya shafi jagoranci umarnin Allah ne da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa ‘yan uwa musulmi, idan muka duba a cikin littafin Fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta, wato sun yi bayani kamar da na kawo shi a zamana da ya gabata. Sai yanzu in ka duba a cikin littafin suka kawo a Kitabu Siyasati Shar'iyya, wato ɓangare ko wani waje da suka ware wanda ya ƙunshi bayani akan wato siyasa ta addinin musulunci. Wato abin da ake nufi da siyasa ta addinin musulunci, za mu kawo bayanin shi a wato ko ainihin zama da yake na gaba. Shi a wannan zaman abin da za mu kawo wacce take wato ta saɓa wa shari'a, ta saɓa wa addinin musulunci, tunda ita ce take faruwa a cikin ƙasarmu. Ba daular musulunci muke da ita ba, kuma ba ta musulunci ake ba. To wacce muke yi ɗin yanzu dai ta tsarin free and fair election ne ko kuma the majority carry the vote. Suka ce 18 years also to above, you have right to vote ne and be voting, ko kuma sun ce free choice of leader. Ko kare aka tsaida kana dama in dai ka kai shekara 18 ka mallaki katin zaɓe, voters card, in kare ne ka ga dama dangwalawa, ba ma kafiri ba, za ka iya dangwala masa. Kana da hurriya, wai freedom shine wato ainihin wannan ainihin shekara 18 da kai a wannan tsari ta dokan zaɓe. To ‘yan uwa musulmi, ku dinga tunawa fa a matsayinmu ne na musulmai mu za mu yi wannan magana, masu koyi da manzon Allah da ya ce ya bar mana al'amari guda biyu, in mun riƙe su ba za mu halaka ba, Ƙur'ani da hadisi. To tunda ita wannan dimokuraɗiyyar, abin da yasa muke kawo maganar lajna, su ne wanda suke malamai mu'asiri a wannan zamanin su ne dimokuraɗiyyar nan ta zo, kuma muna da tabbas sun fi malaminka Bahaushe fahimtar addini. Daga cikin su fa akwai su Malam Bin Baz, akwai su a Dr. Salihul Fauzan da kuma su a Sheikh Abdulrazak, wato ainihin da makamantansu. Waɗannan malamai ne bijimaye, mu'tabarai ne, malamai ne da sun fahimci ayoyin da za su kafa hujja da su da kuma maganganun da suka kalli wato ainihin ayoyin suka yi wannan istinbati. Da haka ‘yan uwa musulmi, ku gane wannan gaɓar da na shimfiɗa a kai. Duk musulmi in dai muwahhidin ne, musulmin ƙwarai ne, yana kishi, yana so ya ga an yi shari'ar da manzon Allah zo da ita. Wannan shine cikar imani. Duk wanda yake jin baya son a yi shari'a, ya fi so a yi tsarin da yake na kafirai, wanda a nan ne za ka yi sata, ba abin da za a yi ma, kai duk abin da kake so, kana da wai freedom. To da haka ‘yan uwa musulmi, ku ji tambayar da aka yi musu. An yi musu tambaya ne akan abin da ya shafi at-taswitu fil intikhabat, shine tsayawa takara ko yin katin zaɓe da niyyar zaɓen wani a tsarin da yake na dimokuraɗiyya. Sai aka ce musu, hal yajuzu taswitu fil intikhabat wat tarshihu laha? Aka ce musu, shin ya halatta ne mutum ya tsaya takara ko ya yi katin zaɓe da niyyar ya zaɓi wannan ɗan takarar?
Wanda ya fito ainihin a tsarin da yake ba na dimokuraɗiyya ba, na musulunci ba, a tsarin da yake na dimokuraɗiyya, manufarsa kuma ba wai ya kawo shari'a addinin musulunci ba, kawai shinkafa ta sauko, a samu sauƙin rayuwa, a yi titina, kowa ya ji daɗi ya more. To Allahu akbar. Sai suka ƙara da cewa ma'al ilmi anna biladana tahkumu bi ghairi ma anzalallah, tare da cewa mutum fa ya san wannan garin nasu ko ƙasarsu ba sa aiki da addinin musulunci, ba ruwansu da shari'a addinin musulunci, duk abin da Allah ya saukar ma gani suke tsauri ne, wato babu wayewa a cikinsa. To ga amsar da suka ba da ‘yan uwa musulmi. Wannan duka abubuwan da nake faɗa babu magana ɗaya daga bakina. To amma inda za a gane akwai wasu taƙalidayan ustazai wanda suke wato sharrunsu ya fi na karuwai. Yau in ka ce wai a zo a shari'a addinin musulunci ko kai da'awa a kai, sai a fassara ka da wata kalma saboda rashin fahimta. A nan na gane da yawa daga cikin wasu wallahi ba tsoron Allah suke ba, kuma wallahi ba musulunci ba ne a ransu, ko ba ma su fahimci addinin musulunci ba. Yanzu fa ga su waɗannan mutanen da su muke zamani, wasu ma ba su mutu ba, su Dr. Salihul Fawzan. Ga abin da su lajina suka ce da aka yi musu wannan tambayar. Kun dai ji tambayar da aka yi musu ko? To ku tsaya ku ji amsar da za su ba da. Suka ce la yajuzu lil muslimi, baya halatta ga mutum musulmi an yurashaha nafsahu raja'an an yantazima fi silki hukumati tahkum bi ghairi ma anzalallah. Suka ce baya halatta ga mutum musulmi, in kai musulmi ne to ka ji, in jahilci ne sa da kake yi, baya halatta ga musulmi, muna fata an fahimta ‘yan uwa musulmi. To suka ce bai halatta ba a matsayinka na musulmi ka je ka jefa kanka da niyyar fitowa takara, ana ce ma honorable, ana tunanin wai kai za ka kawo abin da yake ya shafi canji, a samu sauƙin rayuwa, a daina kidnapping. Mafi yawa manufan a haka take kamfen ɗin, za mu samu sauƙin rayuwa, za a samu shinkafa ta sauko, talakawa su yi rayuwa, a yi asibiti, a yi hanyoyi, sai ga ana ta sai kayi honorable, ana jinjina masa. Shi ne yake kamfen da shi, abin burgewa mutane shi ne suke so. In kaga sun damu al'umma talakawa, to rayuwa ce ta yi tsada ko kuma ana kashe su. Amma in dai za a wulaƙanta shari'a musulunci ta koma baya, su babu ruwansu in za su samu su ci su ƙoshi. Kaga to wa'innan dole mu ce musu jahilan musulmi. Shi yasa bai kamata mu kafirta su kai tsaye ba. Wannan kuskure ne, sai an tsayan musu da hujja, sai an cika dawabit, an kore mawani. To da haka yake cewa kai musulmi ka ji, bai halatta ga mutum musulmi an yurashaha nafsahu, ya sa kansa cikin wannan harka ta dimokuraɗiyya ba, raja'an an yantazima fi silki hukuma, wato da niyyar cewa zai shiga cikin wannan tsarin na hukuma ta wato ko ainihin dimokuraɗiyya, hukumar zaɓe, ya sai katin takara ya fito, wacce ya san cewa wannan hukuma wato tahkumu bi ghairi ma anzalallahu, tana yin hukunci ne ba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba. Kaga kenan aliman amidan, suka ce fa huwa mushrikun kafirun. Duk wanda zai wannan wallahi mushriki ne kuma kafiri ne. Da haka ƴan uwa musulmi ku gane illa ta kana musulmi ka shiga abu da gangan. Akwai abin da kake bisa kuskure ko rashin sani kenan. Jahilci yana cikin abin da ake ba da uzuri, kamar da na karanto a jiya da wabitu takfir wanda Sheikh Bin Baz ya kawo su, kuma sannan Malam Salihu Fauzan ya kawo su, sannan uwa uba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo su. Muka ce ba a kafirta ƙaramin yaro ko wanda aka tilasta shi ko kuma wanda ya kasance bisa jahilci ko kuma wanda ya kasance mahaukaci ne. To waɗannan ba a kafirta su ko da sun aikata kafirci. Amma wannan kana da ilimi a kai kuma da gangan kana sane ka zo ka shiga, to wallahi wannan mutum ya kafirta. Da haka sai suke cewa, ku ji fa, suke cewa bai halatta mutum musulmi ya shiga wannan tsarin ba matuƙar ya san cewa suna hukunci da abin da ba Allah bai sauka da shi ba. Za ka gani ko fa da yawa fa ba fa iya gyarawa suke ba, ba manufarsu dama mun gaya muku tun a farko su kawo shari'a addinin musulunci ba. Kawai manufarsu su dai a samu sauƙin rayuwa, su ma su kwashi abin da suka kwasa. Don haka ku ji abin da wato ainihin lajina ta ce. Sannan kuma wa ta'malu bi ghairi shari'atil islamiyya, suna yin kuma aiki da wata shari'a wacce ba ta Allah ba. Kowa ya san constitution Ko dokokin Najeriya ko na ƙasashenmu na dimokuraɗiyya ba dokokin shari'a addinin musulunci ba ne. To don haka yanzu kaga abin ya fito ma a fili, ba da musulunci suke aiki ba, to su ake nufi bai halatta ba. Da haka suka ƙara cewa fala yajuzu li muslimi, baya halatta ga mutum musulmi, an yantakhibahu aw ghayrahu, mutum ya zaɓe, kaga to vote and be voting, ko ka zaɓa ko a zaɓe ka in ka kai shekara 18. To suka ce nan bai halatta kana musulmi ka zaɓi wanda ya fito akan wannan tsarin ba, ko kuma kai ka tsaya akan tsarin a zaɓe ka. Mimman ya'maluna fi hadhihi al-hukuma, ga dukkan wanda yake aiki da wannan hukuma ko wannan hukuma ta zaɓe wacce take aiki ba bisa Ƙur'ani da hadisi ba. Sai dai ku ji illa adatul istisna. Kun ga ashe wannan yana ƙarfafa a fatawansu ta farko cikin mujalladi na farko shafi na 373, suka ce hali ɗaya ne kawai za ku iya ƙirƙirar jam'iyya, wa ay yaqumu bi takatufi yadan wahida fi musa'adati al-hizb allazi yu'rafu minhu annahu sayahkumu bi shari'ati al-islamiyya. Sai dai a haɗa kawai jam'iyyar da manufarta ita ba wai irin wannan kamfen ɗin ba, shinkafa ta sauko a ji daɗin rayuwa ba, ba mas'ala nafsiyya ba, mas'ala aqaliyya. Kawai manufarsu za su taka tsani ne da wannan hanyar tsarin dimokuraɗiyya kawai don su hau, da sun hau sun zama shugabanni sai su ce to daga yau mun sallami dimokuraɗiyya. To kaga a nan ne kawai aka duba al-masalih wal mafasid, babin maslaha. Sai aka ce to kaga a nan wajen gashi shi ma za su ƙara ƙarfafa waccan magana. Suka ce illa idza kana, kun ji, illa idza kana man rashaha nafsahu min al-muslimina wa man yantakhibuna yarjuna bid-dukhul fi dhalika ay yasilu bidhalika ila tahwil al-hukm ila al-amal bi shari'ati al-islam. Suka ce kawai abin da ake ganin zai iya halatta wa mutane musulmi in sun tsinci kansa irin wannan hali su shiga a haɗa hannu da ƙarfe kamar da suka faɗa, domin me? A tsaye da wata jam'iyya ta musulunci kawai da manufar ba mu kawai manufar mu guda ɗaya ce, mu kawo shari'a addinin musulunci. Sai suka ce to amma ya ce a nan illa idza kana man rashaha nafsahu min al-muslimin, sai dai wanda zai sa kansa ya fito takara a cikin musulmai, wa man yantakhibuna, da wanda za su zaɓe shi, yarjuna bidukhuli fi dhalika, sun ɗauki hakan ko suna fatan shiga a wannan tsarin, an yasilu bi dhalika ila tahwilil hukm, kawai domin su cire tsarin dimokuraɗiyya ne, su kori dimokuraɗiyya, ila al'amali bi shari'atil islam, zuwa tabbatar da dokar addinin musulunci, kawai a dinga aiki da shari'ar addinin musulunci. Wannan ita ce kawai manufarsu ta shiga kawai domin a kawo wannan. To duk wanda bai gaya muku wannan ce manufarsa ba, a matsayinka na musulmi, jahilin musulmi, kar ka zaɓe shi. Cewa za a samu sauƙin rayuwa, shinkafa ta dawo 1000 buhu, wallahi wallahi in dai kai muwahhidin ne mai imani, kar ka zaɓe shi. Cewa za a dinga free education, ilimi kyauta ko, to kar ka zaɓe shi. Cewa za a samu titina a gyara muku unguwanninku, wallahi kar ka zaɓe shi. Na rantse da Allah musulunci bai yadda ba. Sai dai in wannan ne, ay yasil bi zalika ila tahwil al-hukmi ila al-amal bi shari'ati al-islami islam, shine wato kawai su cire tsarin dimokuraɗiyya su kawo tsarin addinin musulunci. To ga abin da sai ƙara fassara muku, suka ce wattakhadhu dhalika wasilatun ila tagallubi ala nizam al-hukm, shine kawai sun ɗauki wannan hanyar dimokuraɗiyyan da dole sai ka fito takarar zaɓe tsarin su sannan za ka zama shugaba. To tunda ba mu da fawa, ba mu da ƙarfi, sai mu fito da wannan manufar. Da mun samu mun zama shugaban, mun yi rinjaye akan wannan tsarin, sai mu juya dimokuraɗiyya, tunda mu muke da 'yan sanda, muke da sojoji, muke da kowa, sai mu ce to daga yau babu buƙatan dimokuraɗiyya, mu kawai muna son shari'ar addinin musulunci. Wannan wanda suka faɗi wannan maganan fa, kar ku manta, ba mutanen yau ba ne, ba wai 'yan zafin kai ba ne. Su ma da kake ganin su sun yi wato ainihin gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin musulunci. Don haka ad-dimokuraɗiyya laysat min al-islami. Ko da sau ɗaya dimokuraɗiyya ba ta taɓa zama addinin musulunci ba da har musulmi zai dinga tunƙaho yana tada jijiyar wuya yana shiga. Min an yakuna hiya al-adala aw fadlan min an yakuna hiya al-adala. Ballantana ma ai tunanin za a samu adalci cikin dimokuraɗiyya.
Don haka wallahi musulmi, duk wanda ya saba wannan fahimtar, to zai faɗa cikin kafirci ne. Saboda me suka ce? Suka ce wa amma musa'adatu man yunadi bi adami tatbiq ash-shari'ati al-islamiyya fa hadha la yajuzu bal yu'addi bi sahibihi ila al-kufri. Kun ji ba, ila al-kufri, cewa duk wanda ma ya saba wa wannan, to hakan zai iya kai shi zuwa ga kafirci. Suka ce qala Allahu ta'ala, ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Ai Allah ne yake cewa annabi wa anihkum bainahum bima anzalallah, kayi hukunci tsakanin su bisa abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani da hadisi. Ka ce Ahlus sunna ne kai, ba za ka yi kwaɗayin kai koyi da manzon Allah ba? Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi san ransu, wahdharhum, kai musu gargaɗi, an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaika, kada su wato ainihin taso ma da bala'i bayan abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukan ma. Kada su yi ƙoƙarin shuna ma gwamnati, su yi ƙoƙarin cutar da kai saboda ka ce ai aiki da abin da Allah ya saukar. Fa in tawallau, amma fa in suka ƙi, suka juya baya, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim, Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce su, zai fitinance su sakamakon sashi na daga manyan zunubai da suke aikatawa. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, da yawa daga cikin mutanen nan wallahi fasikai ne, wallahi wallahi fasikai ne. Na rantsi da Allah, duk wanda zai dinga kawai magana akan shirkan Tijaniya, zai kalli 'yan Tijaniya ya ce ba musulunci ba ne, kafirai ne. To na rantsi da girman Allah, dimokuraɗiyya ba musulunci ba ce, kafirci ce. Da wanda ya mutu a shirkan dimokuraɗiyya da wanda ya mutu a shirkan ɗariƙa duk ɗaya ne. Irin uzurin da zai sa ka faɗa cikin dimokuraɗiyya ba wannan da muka karanto ba, saɓanin wannan, to wallahi uzurin ba zai gaza irin na 'yan ɗariƙu ba. Har gwara ma ka shiga ɗariƙa, tunda su suna fakiyar cewa istighfari ne salatin annabi. Akan wannan kawai manufarka ta rayuwa ka cika ƙoshi, ka samu kuɗi, ka saci kuɗi, tare da cewa babu ma maslaha cikin abin da ku kuke shiga saboda manufarku ba ta da kyau, sai ku ga kun koma 'yan iska kawai, kun koma 'yan tasha, kun koma lalatattu. Kaga mutum da ɗan sauran tarbiyyarsa malami amma ya lalace. Wannan fatawa ce ta 429 a cikin kitabu siyasatu shar'iyya, wato ainihin a cikin wannan fatawar lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyya wal ifta, wato ainihin a mujalladi na 23 tun daga shafi na 406 zuwa 407. Da haka musulmi, wannan maganganun da muke ga muku, na rantsi da Allah, duk malami mai tsoron Allah yake da buƙatan ya tsaya kan tauhidi na gaskiya, to babu wata shirka da zai ware ya yaƙi wata. Duk shirka shirka ce, ba a raina ta. Don haka dimokuraɗiyya shirka ce mai fitar da mutum daga addinin musulunci. Shi yasa ‘yan uwa musulmi ba da suka ce as-siyasatu shar'iyya, wato abin da ake nufi yanzu mu kawo muku ta'arifin as-siyasatu shar'iyya, tunda ai mun gaya muku wato ainihin wannan siyasar da suke cewa to mu malamai in ba su shiga siyasa ba, ai akwai siyasa a addini. To ku tsaya ku ji, za ku ji siyasar addini din. Wannan mun kawo muku ta dimokuraɗiyya ce. Saboda son zuciya kan sun ce ‘yan giya kuke so su ta mulkan mu kaza kaza, wallahi manufarsu ce ta duniya, wallahi maƙaryata ne. To ku tsaya ku ji abin da yake na gaskiya wa musulmi muwahhidin. Ma ma'ana siyasatu shar'iyya? Aka tambaye su a cikin kitabu siyasatu shar'iyya, aka tambayi lajna menene ma'anar abin da ake nufi da siyasatu shar'iyya wadda musulunci ya da ita, saboda malaman suna gwama muku abu biyu ne saboda suna amfani da jahilcin mutane. Ba mu za mu ba da amsa ba, ga abin da lajna za su ce. A siyasatu shar'iyya, suka ce abin da ake nufi da siyasatu shar'iyya hiya alqa'imatu 'ala alkitabi was sunna, ita ce wacce ta tsaya akan alqur'ani da hadisi. Duk siyasar da ta saba qur'ani da hadisi bata zamto siyasar da musulmi ya kamata ya dinga alfahari da ita ba har ya ce ta fi sallah ba. Wannan kuskure ne. Don haka kuma wa zalika bil adli min ra'i, a hakan za a samu adalci na wannan mai jagorancin, ma'ana shugaban, Was-sam'u wa ta'atu min ar-ra'iyya, a samu ji da biyayya ko sami'ina wa ata'na, cikakkiyar biyayya wa mabiya wa'inda ake wato ainihin mulka, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda yake cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Nisa'i aya na 59, a cikin suratul Nisa'i aya ta 58 zuwa 59. Allah yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Kun ga abin da Allah yake cewa, yana umarninku ya ku musulmi, ya ku shugabanni, an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku mayar da amana zuwa ga ahalinta. An baka ciyaman ne ko wani matsayi, duk amana da Allah ya ɗauka ya baka, to fa wallahi dole ne wannan kuɗin ka dawo da al'umma. Kar ka fito ka ce wai a yafe ma, ko sai ya mutu malamai ulama'u daula su fito suna cewa a yafe wa shugaba kaza. Dawo da su ake so ya Allah ya ce yana umarninku ku dawo da al'umma amanar su da suka baku. Wa idza hakamtum bainan nasi, in za ku yi hukunci kuma tsakanin musulmi, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. To sai muka ce muku ad-dimuqratiyya laysat min al-islami fadlan min an takuna min al-adali ko min al-adala. To ta ina za a samu adalci a dimuqratiyya? Ba za a samu ba. To amma kun gani wannan ita ce siyasa ta addinin musulunci, siyasa da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni. Sai suka ƙara da cewa qauluhu ila qauluhu, zuwa faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu. Kun ga da ya nida Allah ya kira, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah biyayya, wa ulil amri minkum, da waɗanda suka jagorantu akan ku don shugabanci bisa tsarin addinin musulunci. Don haka ku ji ‘yan uwa musulmi, kada wani ya zo ya ce ma ai sawun farko malaman tafsirin kaje ka kalla nan ulul amri, wato ainihin malamai aka fara kawowa, su ne magada annabawa, al'ulama warasatul anbiya. Sannan sai masu mulki. Masu mulkin fa ba ana nufin wannan 'yan dimokuraɗiyyan ba, a'a, a siyasatu shar'iyya ku ji, hiyal qa'imatu 'ala al-kitabi was sunna, wa dhalika bil adli min ar-ra'i was sam'u wat ta'a min ar-ra'iyya. Dan haka me yasa ya kira su da ar-ra'i, ya kira shugaba da ar-ra'i, ya kira mabiya kuma da ar-ra'iyya? Akwai hadisi da ke ƙarfafa wannan cikin Bukhari. Annabi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Annabi ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. Al-imamu ra'i, shugaba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Da haka ku sani cewa rashin fahimtar addini da ba wa waɗannan malaman macuta dama shine yasa suke cutar da ku, kuke kasa fahimtar addininku. Da haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine a taƙaice bayani. Kun ji siyasa ta addini da kuma wato ainihin siyasa ta waɗannan ‘yan cuwa-cuwa. Kamar yadda kuka sani, za mu sa lambar kira, duk wanda yake ganin zai iya, albabu maftuh, man lahu yas'al falyas'al. Duk wanda yake da tambaya zai iya tambaya ko ƙalubale, duk abin da kaga za ka iya mubasharan ga mu ga ka. Yawwa, magana ake ta ilimi ta addini. +1 2 8 plus +2 1 8. Yawwa, za mu sa namban don Allah, ga ta nan, wanda zai ɗauka sai ya ɗauka kira, amma WhatsApp kawai. 93 081 46 52. Eh, da Allah WhatsApp kawai. Eh, ta WhatsApp kawai za a kira. Ga namban nan na sa ta a comment, duk wanda yake da buƙata, mantawa ne ban sa ta ma akan title ɗina ba. Eh, ga namban nan, duk wanda yake da buƙata ko tsokaci ko ƙalubalanta, albabu maftuh, ƙofan a buɗe take. Da haka ‘yan uwa musulmi, in dai ba akan wannan dalilin mutum zai fito takara ba, haramun ne. To sai ka tsaya ka kalli al'ummarka da kai kanka da malaman da suke zuga ku. Shin wannan ce manufarsu ta shiga Shin wannan manufa ita ce take kai su suke faɗawa cikin wannan tsarin da aka ƙaƙaba mana? Wannan shine yanzu aikin da ya rage ma, mun dai karanto ma. Da haka duk wani musulmi wallahi ya shiga taitayinsa, kar kai tunanin kai miskini ne kawai, zaɓe kake ai, kai an fi ƙarfinka, ba ka da iko, kullum kai musulmi cikin rauni kake ko? Amma kana da ƙarfin yin jima'i, ba ka da ƙarfin da za a kawo shari'a addinin musulunci. Sai dai ku ta ƙara aure, kuna siyan motoci, ku tara wawayen mabiya da wasu ramammun ustazai marasa sana'a, marasa dogaro da kansu, suna muku fadanci da maula. Shikenan ku haka kuke jin daɗi. Ku mutu ku je wa Allah, kuna da uzuri? Wallahi ba ku da uzuri. Wallahi ba ku da uzuri. Yawa. Da haka ga nan ba nan mun ajiye, kada wani ya zo sai mun gama abu ya zo yana surutai a comment saboda jahilci ma. Ni wallahi masu comment ɗin Allah tausayi suke bani, har ga Allah tausayi suke bani. Da haka duk wanda yake ganin ya shirya, to ƙofa a buɗe take. Yawwa, ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake ganin ya shirya, ƙofa a buɗe take. Wannan shine. Ga namban nan dai na sa a comment ga dukkan wanda yake da buƙatar kira. Ne insha Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, kar ka dinga tunanin wane, kar ka dinga tunanin abin da wane zai ce. Kun kama anta wala takun kama yuridu ghairuk. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu tunda babu masu kira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.